Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani labari da ɗumi-ɗuminsa mai ɗaukar matuƙar ɗaukar hankali, wanda kuma zai iya zama abin mamaki kai tsaye, shine shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya shelanta cewa ya janye daga takarar shugaban ƙasar Amurka. A taƙaice dai, Biden ɗin wanda ya jima yana yaƙin neman zaɓe ya kuma sha yin muhawara da abokin karawarsa Donald Trump, ya shelanta cewa ya ajiye takara, ya amince ya bayar da Kamala Harris a matsayin wacce ita ce mataimakiyarsa a matsayin 'yar takara a jam'iyyarsa ta 'yan wato Democratic. Shugaba Biden ɗin wanda ya shammaci mutane ya yi abin da ba a taɓa zato ba, ya wallafa a shafin Twitter kamar haka, inda yake cewa, duk da cewa niyyata ce ta sake tsayawa takara, na yi imanin cewa yana da amfani ga jam'iyyata da kuma ƙasata in tsaya in mayar da hankali kawai kan cika aikina a matsayina na shugaban ƙasa na tsawon wa'adina. Haka aka wallafa a wani shafi na Twitter cewa Biden ɗin ya janye daga takara, ya yi wannan sanarwa. Wannan ya biyo bayan matsin lamba da shi Biden ɗin ya ɗauki lokaci yana samu daga 'yan majalisar dattawa da sauran wato jami'ai na jam'iyyar da yake a kai akan cewa ya janye daga takara ɗin, saboda akwai yiwuwar cewa ba zai ci zaɓe ba, Trump zai iya lashe zaɓe idan shi ne ya takara. A ƙarshe dai Biden ɗin ya miƙa wuya bayan zargi mai ƙarfi da ya yi ga su 'yan majalisar dattawa na Amurka da wasu daga cikin jami'an jam'iyyarsa da cewa suna masa zagon ƙasa. Kamar yadda ɗazu da safe sanarwar ta fito a shafin RT News na ƙasar Rasha cewa Biden ya zargi ainihin wato 'yan majalisar dattawa cewa su ne suke masa zagon ƙasa, suke masa maƙarƙashiya domin su ga bayansa daga yin takara. To a ƙarshe Biden ɗin ya yadda, ya miƙa wuya, ya sallama, ya amince ya ba da Kamala Harris mataimakiyarsa a matsayin wacce za ta yi takara, wacce za ta kara da tsohon shugaban ƙasar Amurka da ya gabata wanda ya dawo a karo na biyu, wato Donald Trump. Duka wannan batu ya biyo bayan, ko mu ce wannan sanarwa ta biyo bayan abin da ya faru wanda ya fi ɗaukar hankali, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa bai magana akai ba, shine mummunan farmaki da aka yi wa Trump a daidai lokacin da yake gabatar da yaƙin neman zaɓe. Na san dukan ku, in ban ce ko in ce mafi yawan ku, in ban ce dukan ku ba, sun riga sun ga bidiyon yadda aka yi attacking ɗin shi wato Trump yayin da yake yin jawabi aka harbe shi. Allah ya sa ba a same shi ba. Ga dukkan alamu wanda ya je harbin ya nufaci goshinsa ne, amma bai samu ba, harbin ya wuce ta gefen kunnensa, wanda hakan ya sa ya samu rauni a alburushi ya gogi kunnensa. Shine dalilin sa filasta kamar da kuke gani a cikin wannan hoto a jikin kunnen shi Mr. Trump. Wannan farmaki da aka ya ɗauki hankali sosai kuma ya janyo cece-kuce da zarge-zarge wa ke da alhaki akan wannan. Take anan dai wannan matashi wanda ya kai wannan farmaki aka halaka shi, wanda an ce duka matashi ne mai raunin shekaru wanda bai wuce shekaru 20 ba. Wanda tun a shekara ta 2002 akwai wasu hotunansa da aka zaƙulo ya kammala karatu a makarantar sakandare, inda ya wato yi wani biki na musamman domin murnar kammala karatunsa. To wannan matashi shine ake wato ya je kai wannan farmaki akan Trump yayin da ke gabatar da jawabi. Daidai da yadda rahotanni suka nuna, wannan matashi ya hau saman gini ne a daidai lokacin da ake gabatar da wannan taro ya yi wannan harbi. Duk da irin tsaro da jami'an leƙen asiri da ake da su a wajen, ba su ci nasarar ganinsa ba har sai da ya aiwatar da abin da ya aiwatar. Sai dai da Allah ya kaddara cewa akwai kwanan Trump a gaba, sai ya tsallake, ba a ci nasarar halaka shi ba. To bayan nan zarge-zarge sun yawaita, an ɗora zargi ƙarara akan shi Biden, duk da yake an fito da wasu rahotanni cewa an zargi Iran ko Iran ta yi kirari cewa tana da hannu a cikin wancan farmaki, ko wasu jami'ai na Iran sun faɗi haka. Duka waɗannan maganganun wasu suna kallon su a matsayin kamar propaganda ce aka ƙulla domin ɗauke hankali da kan zargin Biden cewa shi ke da hannu a cikin wannan hari. Da haka an ƙarfafa zargin cewa Biden yana da hannu akan wannan farmaki da aka yi wa Trump, saboda Trump ɗin alamu sun nuna cewa shine zai lashe zaɓe saboda gajiya da aka yi da mulkin Biden, musamman yadda ya jefa ƙasar Amurka a cikin rigingimu a halin yanzu. Yaƙuƙuwa da yawa da ake fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine, da yaƙin Gaza da ake tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, da tsoma bakin Biden a yaƙin ƙasar China da wasu ƙasashe irin su Taiwan da sauransu, wanda da yake tsohon abu ne, amma dai Amurka ta zaƙe a mulkin Biden game da waɗannan batutuwa da wasu abubuwa masu yawan gaske waɗanda suka ba wa ƙasar Amurka ci baya da koma baya ta fuskar diflomasiyya a duniya. Ake ganin kamar wato kamar tafiya ce ta rashin kan gado da Biden yake akan gadon mulkinsa a lokacin da a cikin wannan shekaru nasa ya sa Amurka ta samu wannan koma baya. Haka waɗannan Dalilai ne masu ƙarfi da za su sa za a iya ganin Biden ɗin ba zai iya lashe zaɓe ba. Haka zalika in muka duba yadda ainihin wato ake zargin Biden ɗin da wasu abubuwa, yana cikin wani zance shiga wani, wato kamar ana ganin kamar tsufa ya sa ya fara yin wato kamar sambatu haka irin na tsufa, kamar yana cikin wani zancen ya jefo wani, ya ambaci wani abu da wani abu. Kwanan nan muka ga bidiyon yadda yake jawabi, ya ambaci ainihin wato shugaban Ukraine da Putin, ya kira shi da Mr. Putin. Wannan akwai wasu gurare guda 11 mun taɓa shiri a kai inda Biden ɗin ya yi kwaɓa wasu abubuwa waɗanda ake ganin kamar tsufa ya fara cin masa. Ala ayyi halin, 'yan jam'iyyarsa suna ganin babu maslaha ya fito takara saboda suna ganin ba shi ne zai lashe zaɓe ba, shi yasa suka matsa masa lamba daga ciki da waje. Haka zalika 'yan majalisar dattawa duka wasu daga cikinsu suna goyon bayan ya haƙura da takara, ainihin wato a ba wani yayi, shi sa ya ba da ita Kamala Harris. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan rahoto wanda ya game duniya take a nan daga fitowarsa har zuwa yanzu sanda nake wannan maganar. Ba lokacin da kuke kallo, daga sanda nake wannan maganar, tunda ba shiri ne na kai tsaye ba, duka bidiyon fitowar rahoton zuwa yanzu bai kai awa ɗaya ba. To saboda haka wannan rahoto wanda ya ɗauki hankalin duniya, rahoto ne ingantacce, manyan kafafen yaɗa labarai na duniya duka sun yaɗa wannan rahoto cewa Biden ɗin ya janye daga wannan takara. To abin da za mu ce game da wannan batu shi ne, bayan janyewar Biden, mecece makomar wato takarar jam'iyyarsa? Shin Kamala Harris akwai alamun za ta iya nasara a wannan zaɓe? Ko kuwa a'a, Mr. Trump shi zai lashe zaɓe daga jam'iyyar 'yan Republican? Babu shakka ga dukkan alamu Trump sai ya dawo a matsayin sabon shugaban ƙasa. Wataƙila wannan yana da alaƙa da, ba zai rasa alaƙa da harin da aka yi masa ba. Ma'ana wannan yiwuwar zai dawo ba zai rasa alaƙa da ainihin ko mu ce kai masa hari da aka ba zai rasa alaƙa da ganowa da aka yi cewa zai dawo kan mulki ba. Yanayi ya nuna cewa 'yan ƙasa shi suke. To duk bayan wannan, mecece makomar ainihin yaƙin Gaza? Dole ne mu shigo da wannan batun bayan Trump ya zama shugaban ƙasa. Idan har Trump ya lashe zaɓe ko kuma Kamala Harris ta lashe zaɓe, mecece makomar yaƙin Gaza? Ba wanda zai iya cewa haƙiƙani ga takamaiman menene abin da ka iya biyo baya. Sai dai za a iya ƙiyasi da manufofi da ra'ayin kowanne game da al'ummar Falasɗinawa. Duka da Biden da Trump duka maƙiya al'ummar Falasɗinawa ne. Kuma an kashe Falasɗinawa a lokacin Trump kamar da aka kashe a lokacin Biden. Asali ma ta wata fuskar a iya cewa shi kansa Biden faɗuwarsa da rashin samun goyon baya da ya yi a cikin gwamnatinsa na ainihin wato ci gaba da takara, akwai wato zargin maƙarƙashiya mai ƙarfi daga ita kanta Isra'ila. Domin ana ganin wato saɓani mai ƙarfi da ya kunnu tsakanin Biden, duk da yake yana ƙarfafar su da ainihin Netanyahu, zai iya janyowa mahukunta su ainihin juya Biden baya, musamman muka duba muhawarar da suka yi da Trump, wadda mun gabatar muku da wani ɓangare na wannan muhawara. Za mu ga Trump ɗin yana zargin sa da cewa da shi ne akan mulki da Hamas ba su ci nasarar kai wancan yaƙi ba, balle ma har wannan abu ya je ya zo. Da sauran wasu maganganu waɗanda ya yi na zargin Biden ɗin mugun Bafalastine ne ko yana goya Falastinawa. Duk da ke waɗannan maganganu ne na siyasa, abin da ya faɗa daban kuma abin da zai aikata daban. To wataƙila waɗannan dalilan suna iya taimakawa na sakacin wato shi Biden da su suke gani kamar bai ba wa Isra'ila irin ƙarfin gwiwa ba. Misali, ƙin bata bama-bamai da ya ƙi, wanda shi Trump ya zarge shi da cewa waɗannan bama-bamai masu cin doguwar tazara da kamar taimakon Falasɗinawa ne, subhanallah. A wannan shi kuma Biden ɗin ya kare kansa da cewa ba zai Amurka ba ta yarda ta ba da waɗannan bama-bamai domin za a amfani da su ne akan fararen hula. Ta wannan fuskar za ka ga Biden ya fi sauƙi. To amma haƙiƙanin gaskiya shi kansa Trump yana da wasu maganganu, kuma muka duba yadda fitinar yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa ta yi ƙamari sosai a lokacin Biden sama da lokacin Trump a lokacin da yake kan mulki, za mu iya cewa duk abin da yake faɗi yana iya zama kawai siyasa ce. Wataƙila in ya hau mulki ana iya ganin wato wasu abubuwa da ba su yiwu ba a lokacin Biden suna iya yiwuwa na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sannan ta wata fuskar, duba da maganganun da shi Trump yake yi, yaƙin yana iya ci gaba a bisa manufofin da Isra'ila take so, domin wasu dalilai daga waje suna ishara da cewa Trump ɗin zai fi marawa Isra'ila baya akan wasu buƙatunta waɗanda Biden ya saɓani da Isra'ila a kai, waɗanda suke ta taɓarza ko don wata manufa ta siyasa da nuna gajiyawar Biden. Ala ayyi halin, wannan shine abin da ya faru. Ƙarshe dai Joe Biden mulkinsa ya zo ƙarshe, da kansa ya yi ikirarin cewa zai haƙura ya ƙarasa shekaru huɗunsa, daga nan zai kauce daga kan ƙaragar mulki. A cikin wannan akwai darasi babba ko darasi sosai ga ƙasashe irin namu, irin su Najeriya.
Ku duba ku ga yadda Biden ya ainihin ajiye takara a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kuna ganin a ƙasar mu Najeriya waye zai iya matsawa wani shugaba saboda taɓarɓarewar mulkinsa ko yiwuwar ba zai ci zaɓe ba ya ƙi zarcewa? Mu dai a Najeriya kusan ba a taɓa yi ba. Duk wanda ya fito takara ɗin nan a matsayinsa na shugaba, za ka ga jam'iyyarsa yana rinjaye, shi ke da mulki, dole shi zai yi takara. Kuma ƙarshe dai sai ka ga ma wataƙila ma sai ya zarce ɗin. Ina ji kan Jonathan ne kawai bai ci wannan nasara ɗin ba. To muna jin tsoro sosai a ga ƙasar mu Najeriya kada mulkin ta ya fi muni, maguɗi da danniya a Najeriya ya fi muni sama da ƙasashen Turawa ma waɗanda su ne tushen dimokuraɗiyya. To saboda haka wannan ya isa darasi ga mayun mulki daga cikin 'yan Najeriya da sauran ƙasashe irin namu, su riƙa duba maslahar al'ummarsu. Yanzu shi Biden yana cewa ya ajiye ne saboda maslahar jam'iyyarsa da ci gaban Amurka, duk da yake yana ganin ya yi takarar shi ya fi, amma dai ya haƙura saboda maslahohin jam'iyyarsa, ma'ana baya so ta faɗi, da maslahar ƙasarsa. To me zai hana a Najeriya, irin ƙasa irin Najeriya, idan shugaba ya fahimci cewa mulkinsa ya taɓarɓare, matsaloli sun yawa, kawai ya ajiye mulkin, ko in zaɓe ya zo ya haƙura irin na wato Biden, shi ma kawai ya haƙura ya ce ƙasa ta lalace ba zai iya ba, wanda zai iya ya zo ya yi, ko ya zaƙulo daga cikin wato mambobi nasa, daga kan mataimaki da waɗanda suka ƙasa a cikin gwamnatinsa, ya ayyana wani a matsayin ɗan takara saboda maslahar al'umma. Amma ba za su iya ba, ba za su taɓa iya ba, za su ci gaba da zama ne ko da ku ƙasa za ta kama da wuta. Shi yasa irin wannan jarabar son mulkin shine haddasa yaƙin Sudan. Jarabar son mulki shine ya janyo ake ta waccan taɓarza a cikin ƙasar. Babu da za mu ce sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai shiri da zai zo baya ga wannan game da wato yaƙi da Isra'ila ta shiga da Yaman. Mun so wannan ya zama shine shirinmu na da za mu fara yi a yau game da labaranmu na ƙasashen ƙetare, amma kuma wannan rahoto ya fito da zafi-zafi, don haka mu jira insha Allahu ta'ala, shiri game da yaƙin Yaman da Isra'ila yana nan tafe. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.